Alhamdulillah jama'a, wannan shi ne a karo na farko da Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da jiragenta na yaƙi. Ta yi amfani da jiragenta na yaƙi, kuma abin takaici, abin haushin a wajen makiya, abin farin ciki a gurinmu shine kuma a cikin jiragen nata sai ta yi amfani da F5. Jama'a, kun san F5? F5 Jamhuriyar Musulunci ta ƙera shi sama da shekara 20 da ta wuce. Sama da shekara, tun wajen 2001 aka ƙera F5, amma cikin ikon Allah yau Jamhuriyar Musulunci ta fara amfani da shi, ta ajiye missile. Kun san ana ta yi amfani da shi? Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da shi a sansanonin ƙasar Amerika da ke ƙasar Kuwait, amma har yanzu media sun ja baki, sun yi shiru, sun daina maganar. Kuma kun san me yasa ta yi amfani da ɗan ƙaramin jirginta, ba wai sabon ba, ɗan ƙanƙani wanda ake ganin cewa shine makura, wanda a yanzu ba a yayin shi, ta yi amfani da shi kuma ta samu nasara? Jamhuriyar Musulunci a jiya jiyan nan, a shekaran jiya jiyan nan zuwa jiya, ta yi amfani da F5, ta tura jiragen ta sansanonin ƙasar American, ta je ta yi raga-raga, ta tura su ƙasar Kuwait, ta yi raga-raga da sansanonin ƙasar American. Kun san akan me yasa ta yi raga-raga da sansanonin akan a American? A yanzu haka, lokacin da ake daidai lokacin da za a yi sulhun nan, ƙasar American tana ta jibge kayan yaƙi, tana ta jibge air defense da kuma air kariya da kuma ta wato abubuwan kariya da kuma na'urorin da ma ba a taɓa ganin irinsu ba, wajen ƙoƙarin yadda idan ta dawo hare-hare za ta yi wa Jamhuriyar Musulunci duka ɗauka. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta ce duk tana kallon su. Sun fiye da suka bari an tara jiragen, an fara gyara wannan barracks ɗin, an fara canja masa kayayyaki na zamani fiye da na da, an kawo abubuwan kariya wanda duk wani missile da ya zo zai kare shi. Sai Jamhuriyar Musulunci ta ce, "Ina ɗan auta? Ɗan auta F5?" Ya ce, "Gani nan." Nan da nan aka ce, "Tashi, yau da kai za mu fara aiki, yau ne za mu fara yaƙi da kai." Kuma Jamhuriyar Musulunci ta ce a karo na biyu fa ba maganar missile, a karo na biyu da jirage za ta yi amfani, kuma za ta kutsa ta je ta shiga cikin Kuwait, cikin ƙasashen da suke ɗaure ƙasar American gindi, ta yi bambami kamar yadda ƙasar Isra'ila ta yi a Syria lokacin da aka ƙwace mulkin Syria kenan. To a jiya ta je ta bambama wannan bare bare din na ƙasar America, ta lalata su, ta kashe sojojin su gabaki ɗaya. Kuma cikin ikon Allah, jiragen ta aka suka dawo lafiya, babu abin da ya same su. Duk da irin kariya, abubuwan kariya da aka sa. Jama'a, kar ku manta fa, a Kuwait ne sojojin Kuwait suka harbo F-15 guda uku na ƙasar America. F-15 wanda aka ce da kuskure aka yi shi. A Kuwait ne wanda suka dinga harbo jiragen ƙasar American. A Kuwait ne inda suka dinga jibge muggayen makamai wanda za su tunkari Jamhuriyar Musulunci a baya. Saboda mi? Saboda tana kusa da Jamhuriyar Musulunci. To yau gashi nan sun kawo abin kariya, sun kawo komai, sun yi kawo komai. Jamhuriyar Musulunci bata ɗauko jirginta na farko ba, bata ɗauko na biyu ba, bata ɗauko na ƙasa ba, bata ɗauko ƙololuwar iya ƙololuwa ba, sai ta ɗauko wanda sama da shekara 20 da wani abu aka yi shi. Sama da shekara 25 aka yi da shida aka yi shi, sai ta ɗauko shi kuma ta nuna duniya, ya je keta sararin samaniyar Kuwait, wanda suka harbo jiragen ƙasar American guda uku bisa kuskure, suka kasa harbo F5, ya keta sararin samaniyar Kuwait, kuma sannan ya je ya samu sansanonin ƙasar American wanda aka je aka ɗauko abubuwa na zamani ƙura a raka ƙura a daka wanda jamhuriyar musu wanda American take ji da shi aka girke, saboda ana ganin cewa zai zama kariya ga wannan barrack ɗin a karo na biyu. Nan take ta ce F5 ƙaramin ƙaramin su, kanin kanin su, ya je ya bambama su. Yan Jamhuriyar Musulunci ta bambama barrack ɗin Kuwait gabaki ɗaya, amma shiru kake ji, sun ja baki sun yi shiru. Jamhuriyar Musulunci ta zama warfawa fa a yankin Middle East, kuma ta ɗau alƙawarin cewa tunda ta riga ta rusa wannan sansanoni na ƙasar America ɗin fa, muddin ƙasar America ta ce za ta ƙara dawowa da su, to za ta ci gaba da tura jirage ne suna bambama su. Za ta ci gaba tura jirage ne suna bambama su, ba maganar missile. Yanzu an ajiye missile a gefe, yanzu za ta nuna ƙarfin jiragen yakinta. Shi yasa ta ɗauko da jirgin da aka kera shi sama da shekara 26, F5, 26 aka kera shi, ba a ɗauko na shekara 25 ba, ba a ɗauko na shekara 24 ba, ba a ɗauko na shekara 23 ba, ba a ɗauko na shekara 21 ba. Sai da aka zo ba a ɗauko na ma 2026 ba a ɗauko ba, sai da aka zo har ƙarshen ƙasa, sannan kuma aka sa masa na'urorin da ƙasar American bata isa ta gansa ba, bata isa ta harbe shi ba. Sansanonin aka sa kuma na'urorin da ƙasar Kuwait bata isa ta gansa ba, bata isa ta harbo shi ba kamar ta harbo jirgin American, kuma ya riga je gama shawagin shi, ya dawo ya zauna a cikin ƙoshin lafiya. Wallahi jama'a, alhamdulillah, ko shi ko su so, Jamhuriyar Musulunci ta zama warfawa. Kuma yanzu ta riga ta tabbatar da ƙasar American babu wani sansani ɗaya da za ta tayar da shi kuma ƙasar American ta dawo, babu wannan.
Kuma za ta ci gaba da bin su ta bamba masu, kuma ba missile za ta tura ba, jiragenta nan dai za su tura. Yanzu yaƙin zai koma na jirage. Ta nuna ƙarfin missile ɗinta, ta nuna ƙarfin jirage marasa matukanta, ta nuna ƙarfin motocinta, yanzu kuma za ta fara nuna ƙarfin jiragen yakinta. Ƙarfin jiragen yakinta shi yasa ta fara a ɗan auta, ta fara a ɗan auta na ƙarshe, sannan kuma a zo kan yayin, sannan ma sai ta wannan ɓangaren idan aka dawo karo na biyu sai ta ƙara rugu-rugu da ƙasar America, sannan kuma a ƙara ci gaba. Yanzu ga nan ta zame musu annoba, kamar yadda ƙasar Isra'ila mamaya take zuwa Siriya ta bambame, ta je ƙasar da take so ta bambame, ta shiga Lebanon ta bambame, ta shiga Gaza ta bambame, ta shiga ƙasar Siriya ta bambame san abinda tsohon shugaban ƙasa ya gudu ya bari ta bayan ta yi kace-kace da su, babu abin da yake kare jiragenta. Yanzu ita ma ta ɗauki wani alwashin. Yanzu gashi ta fara da Kuwait, yanzu saura ƙasar mamaya, saura munafukan ƙasashen musulmai. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su, a shafe mara su a.